Mazan dai a bar su su yi gwamna, mu kuma mu taimaka musu. Sauran abubuwa za a iya sa mata su yi.
Shin kun san yau ake gudanar da ranar mata ta duniya? Ranar 8 ga watan Maris ɗin kowace shekara ita ce da ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da gudunmawar da mata suka bayar a faɗin duniya, kama daga ilimi, kimiyya da fasaha, siyasa, shugabanci, har ma da kasuwanci. Albarkacin wannan rana ne ya sa muka ziyarci Hajiya Sa'adatu Abdullahi Mai Jama'a, mace guda ɗaya tilo wadda ta ci shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada, kuma ita ce mace guda ɗaya tilo wadda ta fara riƙe ragamar shugabancin ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano, wato ALGON.
Ita da siyasa yanda aka ɗauka, an maida ita ne kama tana da wani taboo, mata ba sa son shiga sai marasa aure ko sai zawarawa haka, 'yan mata. Yawanci sai a ce wai duk mata ma 'yan siyasa ba su da mutunci, ba su da kamun kai. To wannan stigma ɗin yawanci yana damun mata da dama. Wasu suna so su shigo cikin abun, to amma sai suna jin tsoron kallon da za a yi musu, musamman mu dama a arewa. Wannan abin shi ne yake daƙile mata su shigo tsarin siyasa. Amma yanzu alhamdulillah, a hankali za ki ga ana ta mata yanzu sosai suna joining politics, kuma matan aure ma musamman su ma za ki ga da dama wasu suna joining. In dai abin da ya shafi harkar mata ne, suna shigowa su zo duk a yi da su. Sai dai ba sa iya sakewa ɗin sosai saboda mu kallon da ake wa abu. To amma in aka yi yawa zai ragu. Kuma ɗin su kansu 'yan siyasan mazan, wallahi azim, in kina da aure ma an fi daraja ki a siyasa. So zan yi so ni ma in gaya wa mata cewa duk wanda za ta shiga siyasa, yawanci matan auren ma an fi daraja su a cikin tsarin siyasa.
To a matsayin ki na shugaban ALGON ta Kano gabaki ɗaya, wane irin albishir zaki yi wa matan jihar Kano ganin ga ki a wannan matsayi na cewa su ma su fito a dama da su?
Ai wannan kujerar dama ta mata ce. Ni ce gwamnan matan Kano. Tunda ba a taɓa yin ciyaman a Kano mace ba. Balle kuma har ta zo ta shugabanci duka ciyamomi na 44 local government. To ina ganin wannan dama ce Allah ya bamu mata na Kano, mu ma a zo a yi abubuwa da mata, mu san cewa gwamnatin nan ba a baya ta bar mata ba. Kuma dama yana cikin ƙadamin gwamnatin nan a taimaki mata ta kowanne hanya. To kuma an tabbatar akan cewa lallai za a iya taimakawa matan, tun da gashi har an zo an bayar da ciyaman, abin da ba a taɓa yi ba. An zo an yi ALGON, kusan a Najeriya, a dai arewa ma ba a taɓa ba wa mace ALGON ba. To alhamdulillah, kin ga an nuna abu ne da ake so lallai a nuna mata cewa suna da daraja, suna da mutunci a tsarin siyasa, tunda gaskiya mata suna ba da gagarumar gudunmawa gurin zaɓe.
To wane irin buri kike da shi yanzu da kika shigo siyasa? Kina so ki fi haka ko kina so a ce yau ke ce gwamnan Kano?
A'a. To a gari dai kamar Kano zai yi wahala a ce sun yi producing gwamna mace a gari kamar Kano.
Amma fatan ki fa?
Amma eh, duk da haka dai mazan dai a bar su su yi gwamna, mu kuma mu taimaka musu. Sauran abubuwa za a iya sa mata su yi, kowane iri ne mace za ta iya, kwamishina, ciyaman, gashi nan dai MDs, duka mata za su iya yi. Amma dai gwamna gabaki ɗaya kacokan, mazan dai su yi, matan su taimaka su bi bayan su a yi insha Allah. Ina ganin za a fi samun sanity a abun yau a ce Kano gaba ɗayanta ta ba mace gwamna. A'a,